Ana ta ɗauki ba daɗi dangane da sulhu da 'yan bindiga da ake shirin yi a kwanan nan, a inda abubuwa suka tada ƙura tun bayan wani malamin addinin Musulunci da ke jihar Kaduna, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, ya jagoranci ƙoƙarin sulhuntawa tsakanin 'yan bindiga da gwamnatin tarayya game da kashe-kashe da suke yi a biranen Zamfara da sauran ƙauyuka. A inda wannan yunkuri yake ta haifar da cece-kuce da martanoni tsakanin malaman addinin Musulunci. A inda wani babban malami wanda yake yankin jihar Sokoto, Sheikh Murtala Asada, ya dinga bayyana cewa sulhun nan babu alheri a cikinsa domin an shayi ba a ga wani sakamako mai kyau ba. Kuma ya dinga caccakan malamin na Kaduna dangane da wannan aniya. Bayan hakan ne dai sai wani karatu na Sheikh Abdulrazak ya haifan ya bayyana a kafar sadarwa, a inda yake gamsasshen jawabi da hujjoji da yake bayyana ba a yin sulhu da azzalumi. Ya ce ko shakka babu azzalumi abinda ake yi masa shine masa hukunci na zaluntan bayan Allah da ya yi. Domin su masu sulhu da azzalumai ko 'yan bindiga suna bayyana wato ainihin tausayinsu ko kuma wato ainihin neman afuwansu ne zuwa ga wa'annan 'yan bindiga, ba ga mutane masu rauni ba. Sheikh Haifan ya kafa hujjoji da maganganun magabata a yayin da ya kafa jawabinsa akan ƙarƙashin jawabin Ibn al-Qayyim. Sheikh Habibu Yahaya Kaura, ɗaya daga cikin manyan malaman Izala, shi ma dai ya tofa albarkacin bakinsa. A inda shi ma dai Allah wadai da shirin sulhu da dukkanin azzaluman da suke addaba mutane tsawon lokaci. Sun kashe mata, sun kashe yara. Ba san adadin mutanen da suka salwantar da rayukansu tsawon shekaru suna hana mutane noma. A inda ya bayyana cewa yin sulhu da su tamkar bayyana sanci banza ne, kuma wannan al'amari sam ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ya soki lamarin sosai. Ba ta ɓata lokaci ba, barin ba ku dama ku saurari jawaban.
Yankuna a Najeriya wanda a yanzu haka ɗan ta'adda yana yawo da makaminsa, yana rataye da makami, yana yawo a cikin a kasuwa da rana tsirara ana ganinta. Sai shugabanni su haramta ma talakawa mallakan makami, su kuma kira waɗannan azzalumai su zauna wai sun yi sulhu da su. Wannan ba tsarin manzon Allah ba. A'a, sulhu da azzalumi. Kaga a ƙa'ida, a sharaɗi na sulhu wanda Allah tabaraka wata'ala ya bayyana sa a cikin Alƙur'ani, ba a sulhu da azzalumi. Me ya kamata a yi idan aka yi sulhu da azzalumi? Fa fil islahi ma'a zulmiha habmun li haqqi ta'ifatil mazluma. Idan aka yi sulhu da waɗannan azzalumai, an tauye hakkin waɗanda aka zalunta. Wanda abin mamaki shine zaka gani akwai shugabannin musulmai da suke sulhu wai da 'yan fashi. An yi sulhu da 'yan fashi. To ya za a yi sulhu da 'yan fashi? Idan aka yi sulhu da 'yan fashi, abinda Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce, to an cuci waɗancan da aka zalunta. Saboda kana zaune zaka ga ɗan fashi ya wuce da babur ɗinka, ba mamaki ma ya fakin, kana lafiya sai ya wuce. Ga babur ɗinka ba a karɓo maka ba. Kaga ba sulhu bane, an zalunce ka. Abinda Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa, yace wa kasirun min az-zalama al-muslihin, akwai shugabanni azzalumai, inji Ibn al-Qayyim. Shugabanni ne amma azzalumai ne, saboda su tunaninsu wai suna sulhu. Sulhun da za su yi yuslihu bainal qadir zalimi wal khasmi ad-da'if al-mazlum. Shugaba ne ya kira wannan azzalumi ne yana riƙe da makami, wancan an cuce shi yana da rauni bai da komai banda Allah. Saboda haka da ya taho sai ya ce a zauna lafiya, bima yurdi bihi alqadir sahib aljahi. Yayi wannan ne saboda ya kwantar da hankalin wa ba mai raunin ba, saboda ya kwantar da hankalin azzalimin, saboda ya da makami. Wa yakunu lahu fihi alhabb wa yakunu al-igmab wal hayf fihi ala ad-da'if. Kaga ya gwada cewa mai raunin shi aka cuta, sai ya ce wa yadhunnu annahu qad aslaha, sai mutum yana ganin kamar yayi sulhu, yace ba sulhu yayi ba. Ba a cewa kayi sulhu alhali baka karɓo hakkin wanda aka zalunta ba. Shi abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, duk sa'ilin da aka samu wani sashi yana mugunta ga wani sashi, me Allah ya ce mana? Faqatilu allati tabghi, ku haɗu ku yaƙi waɗannan azzaluman hatta tafi'a ila amrillah, har sun dawo gabin umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan aka samu yan fashi waɗanda ke ta'adi ga mutane, Me ya kamata shugabannin musulmai su yi? Su gaya wa musulmi duk inda yake ya ɗauko makami ya zo a yaƙi waɗannan kafirai. Wannan shine umarnin Allah, a yaƙi azzalumai har sai sun koma gabin umarnin Allah. Wannan ya shafi ma musulmai kenan, don abinda Allah ya faɗa da farko, wa in ta'ifatani minal mu'minin, ya kasance musulmai ne ke ta'addi ga musulmai. Allah ya ce a yaƙe su har sai sun dawo gabin umarnin Allah. Idan ba a yaƙe su ba, sai aka kira su aka yi sulhu. Me aka yi? Da farko an tauye dokar Allah. Na biyu, an halatta haram. Halatta haram shine an halatta fashi da makami. Ya gwada cewa idan kana da bukata sai ka nemi makami kawai. Saboda haka akwai yankuna a Najeriya wanda a yanzu haka ɗan ta'adda yana yawo da makaminsa, yana rataye da makami, yana yawo a cikin a kasuwa da rana tsirara ana ganinta. Sai shugabanni su haramta ma talakawa mallakan makami, su kuma kira waɗannan azzalumai su zauna wai sun yi sulhu da su. Wannan ba tsarin manzon Allah ba. Idan aka yi haka, da farko an halatta sata, wanda shine abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce duk sulhun da zai halatta haram, wannan sulhun haramun ne. Domin idan aka yi sulhu da ɓarawo, an halatta sata. Duk wanda ke da sha'awar abu, in ya kasa samu, kawai sai je ya sata, saboda ya san cewa ba abin da za a yi. Na biyu, an ƙara wa azzalumi ƙarfi, saboda duk sa'ilin da kai sulhu da ɗan ta'adda, to kana nuna cewar kana tsoronsa. Wannan sulhun da kai yana ƙara mar ƙaimi ne, ba wai yana sa shi yana damar abin da ya aikata ba ne. Sannan na uku, kana daɗa ba shi damar ya nemi makamin da ya fi na da. Kaga kenan ba maganar gaba za a samu zaman lafiya ba ne, gaba bala'i ne zai taho wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Saboda haka a ce an yi sulhu da mai laifi, wannan ya saba mu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi a cikin Alkur'ani, wanda Ibn Qayyim Jawziya yayi magana akai. Kaga wannan ya saba ma a ce an cuce ka kai kadai. Abinda Ibn Qayyim yake mana ishara da shi, wato doka idan zalunci tsakanin mutum da mutum ne, yana iya yafewa. Hakkinka kana iya yafewa, tunda ba hakkin Allah bane. Idan an zalunce ka, kana iya ba da wata dukiya don ka kwato mutuncinka ko ka yafe, wannan babu laifi. Amma in ya kai gaban shugaba, da zaran matsala ta kai gaban shugaba, wannan matsalar fa ta canza kama. Shi yasa Ibn al-Qayyim yace Allah ya tsine wa mai ceton da wanda ake cetonsa. Domin idan matsala ta kai gaban shugaba, shugaba ya ce zai yi sulhu da azzalimi, to yayi watsi da dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa tsakanin mutum da mutum wannan ana sulhu. Kamar misali, wani azzalimi ya yi ƙoƙarin cutanka, kana iya fansan mutuncinka, wanda yana ƙarƙashin babi na rashawa, tunda rashawa tana zama halal, ka ba da wata dukiya don ka kwaci mutuncinka. Amma idan matsala ta kai gaban shugaba, wannan matsala ba a sassauci kanta, dole a ɗauki dokar Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah maɗaukaki ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, hatta tafi'a ila amrillah. Abinda shugabanninmu ya kamata su yi shine su yaƙi azzalumai har sai sun bar zalunci, shine abinda Allah ya faɗa. Kuma duk inda musulmi yake ba da gudunmawa akai. Fa in fa'at, idan sun dawo gabin dokokin Allah, fa aslihu bainahuma, to sai ayi sulhu kuma. Me yasa za a yi sulhu? Saboda ai da barawo ya saci kayan wani, dole sai an yi sulhu. In ba haka ba, dan sun ce sun tuba bai isa ba, dole sai an yi sulhu. Kaiwa ne ga kayanka an samu, amma wancan ka yafe saboda mu zauna lafiya, ai to na yafe. Wannan shine sulhun da za a yi bayan sun dawo sun yadda za su bi dokar Allah subhanahu wata'ala. Kaga idan gwamnati ba ta iya waɗannan duka, to mafi sauƙi shine ta ce kowa ya mallaki makami, tunda ba za a iya kare rayukan bayan Allah da addininsu da mutuncinsu ba. Bai kamata kuma gwamnati ta ƙyale azzalumi yana riƙon makami ba, sannan ta hana talakawa su mallaki yadda za su kare kawunansu. Wannan ba adalci ba ne. Ya kamata a sanar ko'ina, duk inda in kana da kuɗi ka mallaki bindiga kowane iri. Kaga idan mutum ya taho, ya ka tabbata kai zaka kare kanka, amma ka yadda gwamnati za ta kare ka, sai ga gwamnatin ita ke sulhu da azzalumai.
Ita ina za a kai wanda ya nuna gaba idan har waɗannan azzalumai suka yi ƙarfi, za a kai lokacin da za su karɓi gwamnatin gaba ɗayan shi, saboda kullum daɗa ƙarfi suke, kuma gwamnatin tana ƙyalewa, wanda wannan ba daidai ba ne, ya saba ma tsari na musulunci yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu.
Da sulhu za a magana abun, ko dai mahaukaci ne ko akwai abin da aka baki. Amma sa akwai ƙasashen waje ciki. An taɓa sulhu da ɗan iska ɗan ta'adda, mutane da kullum cikin ƙwaya suke, in kana ganin in sun kamo yadda suka bugu da shuri da mace da goyo, a buga a shura ta faɗi tana ambata sunan goyon, da kan goyon za ta faɗi a ƙara mata, ta ce da waɗannan za a sulhunta don kore na talakawa. To wallahi in talakawa na kusata da mulkin na kwarakulla da na soja ma duk sai ya gagara. Ko ba ku ji ba ana yi a duniya? In abu ya kai kulfa, in duk kowa ya tsaye da mu baya a shiga gwamnatin, wa za ku mulka? ‘Yan ta'adda za ku yaƙa lokacin koko sauran mutanen ƙasa? Ku kuwa mutane kamar dabbobi, ku yi kwance kamar kaji, in an zo a kamo bakwai za a yi biki, a yanke a canye sauran nanan gidan. Sun kwakwa an yanke shi kenan. Bayan wata 3 za a yi wani bikin a zo a kama wasu. Kowa ya mallaki abun makami gwargwadon iko, ko gwamnati ta hana 'yan ta'adda mallakan makami ko ta hana ku a gani. Yaushe ɗan ta'adda 20 zai shigo ga gari, akwai mutum 500 magidanci, sai su yi kwance a ce an kama 20. In duk kun hito ƙarshe ko an kashe 50, kuka kashe 5, kuka sami bindiga 5, kun fara mallaka. Kuma tare da aka aza muku ku kawo miliyan kaza, miliyoyin ba ku sayan makamai, sai ku kai ma wani ƙato daji. Ta kai su shigo cikin gari, gidan za a shiga a sadu a yi abin da aka yi da matar. Wani ma cewa za a yi kai ta wuri kaza. Shin jama'a muna da gwamnati? Muna da gwamnati? Muna da gwamnati? Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
A gefe guda kuma aniyan dai su masu irin wannan yunkuri na wannan sulhu sun bayyana cewa ganin dai irin yadda al'amarin ya ƙi ci cinyewa tsawon lokaci ana yakan 'yan bindigan nan, amma har yanzu ba a kawo ƙarshen su ba. Hakan dai yasa su suke ganin sulhun shi yafi dacewa domin a tsayar da barna a guri guda. Domin idan aka ce a yaƙin to ko shakka babu yaƙin na ci gaba da samun tangarda, domin ana samun informal ma cikin jami'an tsaron. A inda suke ganin cewa babban dai abin da ya kamata a mai da hankali shine tsayar da barna, ba ƙoƙarin rura wutar yaƙi ba, domin yaƙi bai amfana da mu tsawon shekaru. Wannan shine dalilin masu yin sulhu. Sai dai wani abin tambaya, wasu suna ganin cewa in fa sulhun za a yi, in dai akwai masu ɗaukan nauyin irin wa'annan miyagun mutane, to ko shakka babu idan aka yi sulhu da su ba a kai ga nasara ba, dole sai an yi sulhu da masu ɗaukan nauyin su. Sannan su wa'annan 'yan bindiga da suke shiga cikin wannan harkan tsomo-tsomo, dole sai an nema musu sana'ar da za su maye gurbin irin abin da suke na garkuwa da mutane. Domin idan an ci gaba da tafiya irin wannan tsari na sulhu, za a yi nasara dai na ɗan lokaci, amma daga baya kuma a dawo a ci gaba da fafatawa kuma ko kuma a yi abin da ya fi na baya. Wannan shine abubuwan da mutane suka dasa ayoyin tambaya a kai. Duk da kasantuwar masu sulhun manufofin nasu shine ƙoƙarin tsayar da barna, ba wai ƙoƙarin rura wutar fitina ta ci gaba ba. Su ko mutanen da suke ganin bai kamata a yi sulhu ba suna ganin cewa dan me za a yi sulhu da azzalumi, ai kaman an buɗe ƙofa ne wa sauran azzalumai su ci gaba da shiki a yaso, sannan daga baya a zo a ce a yi sulhu da su. Ko shakka babu ya kamata gwamnati in za ta yi gaske da gaske ta tsaya ta yi abin da ya dace wajen yakan wa'innan mutane. Domin har yanzu al'umma ba su gama gamsuwa cewa wa'innan sun fi ƙarfin gwamnati ba. Ita kuma gwamnatin bata bayyana ta gaza ba, to kaga akwai sauran rana aka ba. Domin idan an buɗe ƙofofin sulhu tamkar bawa wasu dama ne su ci gaba da su ma fitowa suna ɗaukan makamai. Da ƙarshe in sun gawurta sai ita ma gwamnati ta yi sulhu da su ta ba su abin da suke so. To kaga wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wannan shine manufofin masu ganin cewa sulhun yakan zo da sharri.
Har ma Bulama Bukarti a wani jawabin sai ke cewa shi tun da yake a duniya bai ga inda aka yi sulhu da 'yan ta'adda kuma aka yi nasara ba. A duniya ba irin wayannan tsarin, sai dai fa a yi ƙoƙarin ganin an kawar da su ko kuma an daƙile duk hanyar da taimako ke zuwa gare su. Wayannan dai yana daga cikin jawaban da mutane ke ta yi don ana ta ɗauki ba daɗi. To duka dai al'amarin da sai abin da Allah ya tabbatar, domin shi abin da Allah ya hukunta shi ne daidai. Amma ko shakka babu ana ganin hatsarin wannan sulhu, domin kuwa mutum ne wanda ya gawurta da kashe mutane, kuma yau aka zo ana sulhu da shi tamkar an ba shi dama ko kuma nasaran abin da yake yi ne, ko kuma yana ganin ya ci riba a lokacin da kowa ke tsoronsa. Muna fata Allah ya ba mu dama ya kuma zaunar da ƙasarmu lafiya, ya shirya da shugabanninmu.